A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Shu'aib Ibrahim Akrami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna godiya ga 'yan uwa masu addu'o'i. Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladar, amin. Nau'ika ne ga sunan da dama muke sawa a cikin wannan tasha, da Allah ku riƙa dannawa kuna dubawa kuna gani, musamman ku 'yan uwanmu mata da muka fi mai da hankali a kanku. So su ma mazan sun yunƙuro, sun yunƙuro, kuma mu ma muna nan muna bincike, muna roƙon Allah ya datar da mu. Wannan nau'i ne na wajen shida a cikin shirye-shiryen da muke yi, abin da ya shafi ni'ima da ɗaukewar sha'awa da bushewar gaba na mace. Abin da ya sa muke ta ba da nau'o'in, akwai wanda suke kiran mu sun gwada wa'anda muka ba da, amma cikin ikon Allah ba a samu natija ba. Shi magani abu ne daga Allah. Kana wani ciwon ya daɗe a jikinta, ya fi shekara 10, wata shekara 15, wata shekara 5, wata shekara 1. Babu yadda za a yi wadda take ɗauke da ciwo sama da shekara 10 da wadda take ɗauke da ciwo shekara 2 ko 3 ka ba su magani ya zamanto an samu abin nan, sai dai iko na Allah. To amma za ka ga mafi yawa wanda muke bayarwa ɗin wasu su yana musu sosai, wasu ya yi musu, wasu kuma bai yi ba. To shi yasa muke ba da nau'o'i domin a ci gaba da gwadawa. Wannan sunan shi Sa Mai Gida Tsalle. In dai kika gwada shi yi miki aiki a jiki, to insha Allahu rabbi za ki sa mai gidanki tsalle cikin yarda Allah. Kuma ba sai ya sha ba, a ke kawai ake so ki sha. Sai dai idan shi ma namijin yana da tashi matsalar daban. Amma har in kin tabbata mijinki lafiyar shi ƙalau, a ke ce kike da matsalar ni'ima da bushewar gaba, to ki amfani da wa'annan abubuwan da za mu gaya miki, kuma duk sharaɗin da aka gaya miki ki bi su, cikin yarda Allah za a samu nasara. Da farko za a samu man huluba, man huluba. Za a samu man habba, habbatus sauda. Sai a samu man na'ana'a, man na'ana'a. Sannan sai a samu man tafarnuwa, man tafarnuwa. Idan aka samu wannan mayuka gaba ɗaya, sai a haɗa da zait labun. Zait labun yana nan a medicine, Islamic medicine. Zait labun in aka haɗa su sai ya zamanto kowanne an sha shi rabin cokali, ƙaramin cokali kenan. Kowanne daga cikinsu su huɗun nan za ki iya haɗa su gaba ɗaya. Za ki iya haɗa su gaba ɗaya. In kuma kin fi son ki sha wannan daban, ki sha wannan daban, duk dai ga yana. Sannan mace mai al'ada kar ta sha. Duk macen da take al'ada kar ta sha. Sharaɗi na ɗaya kenan. Na biyu, budurwa ko bazawara kar ta sha. Budurwa ko bazawara kar ta sha. Sannan idan kika sha, ba za ki sha shi ba sai kin ci abinci. Sannan in kika ci abinci kika ba da minti 5, sai ki haɗa wa'annan abubuwan sai ki sha. Bacin kin sha, za ki miƙe a tsaye, ki samu kamar minti 25 ko minti 15 a tsaye. In kika miƙe tsaye, kar ki zauna, ki wannan mintunan 15 ko 20. To za ki ji abin da zai riƙa fita daga jikinki. Har idan kin ji wannan abu yana fitowa yana gangarowa daga jikinki, to an gama. A ci gaba da ibada. Insha Allahu in kika haɗa wannan za ki ba mu bayani. Nau'i'ika ne muna nan da su bila adadin, bincike yanzu muka fara. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Idan kuma kin yi amfani da shi kin ji daɗi, ki sanar da wasu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Wannan shine Sa Mai Gida Tsalle.
Allah ya sa mu dace.